No campaign after election. Vote wisely. Eh mana.
Ah, honorable.
Ya gajiya?
Sai ga ka.
Bari kawai. Wallahi na ce bari in zo yau mu ɗan tattauna, ka san da mun ɗan samu ɗan sararin nan ƙwarin mu ɗan zauna mu tattauna mu san yadda za mu biyo wa
Ko dai ka san 'yan mazaɓa fa kira ne ba kakkautawa.
Ai lokaci ne.
Harkar nan na majalisa muna shan kira.
Wallahi ba baka nan ba.
To ya za a yi?
Ne gaba ki ɗaya wata ma na ma tsaye da ita ne gaba ki ɗaya ga ta nan ba ga ina zuwa ma na jefar da ita.
To honorable, ai kana buƙatar wayan nan.
Wallahi tallahi ina.
To ai kai babban mazaɓa ne gare ka.
Wallahi tallahi gefen namu abun. Shi yasa gaba ki ɗaya baka ja ci ma na tsaye da
Wa alaikum salam. Ah,
Allah ya taimake honorable. Sannu zuwa.
Fiye.
Sarki aiki.
Sarki gwagwarmaya kenan.
Agogo sarki aiki.
Ai ba ƙaramin tare babu ko yake ba. Ya gajiya?
Honorable.
Ya kwana biyu?
Ya gida?
Dan da shigowa.
Fiye sarkin aiki.
Na gane ai, na gane.
Wani lokaci shi ke tafiya mazaɓa ai. A ɗan kai musu su kayan abinci da sauransu.
Ai yana ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Dan samun fiye haka ai ba ƙaramin.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka.
Godiya nake fiye.
Mun yi baki fa tun ɗazu suna waje sun tsatsaya.
Turawa ne?
Ba Turawa ba ne, 'yan mazaɓa ne. A cikinsu na ga da youth leader. Youth leader na matasa ba.
Youth leader ne ya ce ba zai sake zuwa ba?
Kwarai kuwa.
To me ya da shi?
A cikinsu kuma akwai wata mace kamar woman leader ce ne.
A woman leader ai ta wuce. Woman leader ta wuce. Ka san kawar madam ce.
Haka.
Shi yasa abubuwan youth leader, woman leader ba na wasa da shi. Amma dai youth leader ne na yi mamakin zuwan shi.
Zuwansa.
Sun faɗa maka me ke tafe da su ne?
Issue ne dai wanda ba zai rasa na mazaɓa da sauransu ba. Amma babban issue ɗin da na ji wani yana magana, musamman ma shi youth leader yana magana ne akan batun sadarwa a yankinsu da sauransu. Suka ce to bari su zo su same ka.
Sun zo a daidai. Ga ni ga honorable.
Ga honorable.
Kuma yanzu nake faɗa mai cewa zan gabatar da ƙudiri a gaban majalisa.
Da kyau.
To kaga in dai ƙudiri ne suke buƙata a gabatar musu a majalisa, ai aikin mu ne. Babu komai. Honorable, ya kamata mu je ka ga 'yan mazaɓata.
To mu je in take ma mana.
To godiya nake.
Ai sai abin da ka ce.
Godiya nake. Fiye, to ai mu je, bari mu bi ka, ba mu ga ta zama ba. Mazaɓanka, mazaɓanka shi ne naka.
Gaskiya ne.
Honorable, honorable. An buga da kai an buga.
Irin wani gwagwarmaya.
To ya za mu yi? Ya za mu yi?
Ana fama fa.
Haka haka majalisa.
Amma da an taso yake ana.
To, ranka ya daɗe, honorable.
Barkan ku da zuwa. Yawwa.
Mun sami ku lafiya na.
Lafiya kalau. A'a, youth leader.
Ranka ya daɗe.
Kai da kace ba za ka sake zuwa ba kuma yau sai ga ka.
Honorable member, to ai kawai dai a gafarce mu. Ka san wani lokaci harshe ana samun saɓani.
Gaskiya ne.
Shi yasa.
A'a, woman leader, barkan ki da zuwa. Ai na ji an ce mun kin zo, na ce to lallai dama ke kawar madam ne. Ke da youth leader.
Ya gani.
Lafiya lau, ko da Allah. Alhamdulillah. Yanzu honorable, ta ina zan fara? 'Yan mazaɓana ne suka zo min da magana akan sadarwa. Ina ni ina sadarwa. Na ɗauka wani abu ne na ruwa ko asibiti da zan je in majalisa in kai kuduri a samar da shi. Amma kuma maganar sadarwa, ni ba kamfani ba, ina zan iya samar da sadarwa?
Dakata honorable, da Allah ya.
Wato ranka ya daɗe, kamar da ɗan Bala ya ma bayani tare da Adamu. Wannan abubuwan su suke kawo mana cikas a cikin wannan constituency namu na Zokuwa.
Gaskiya ne.
Banda ma haka, woman leader, yana da kyau ki ƙara kora mai bayanin nan.
Gaskiya mafi yawancin ma matan karkarar nan akwai masu tsohon ciki. Da zarar sun tashi aihuwa ba hanya mai kyau.
Haba.
Wayansu kafin su ma a kai cewa za a fita cikin garin nan sun aihu, wayansu kuma a samu ma ɗan ma ba rai.
Wato ranka ya daɗe, wani ma ƙarin bayani shine, kaga wani lokaci kaga irin gobaran nan da muke samu a cikin gari, wani lokaci za ka ga mun kira layin 'yan kwana-kwana, amma sai a ce maka wai a kashe. Ba dama a ce idan mun kira waya far ɗaya ko irin neman gaggawa, agajin gaggawa na asibiti, a ce mu samu. Ranka ya daɗe, muna miƙa ƙoƙon baranmu, ya kamata a duba mana, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Sosai.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Yanzu honorable, ta ina zan fara?
Dakata honorable, da Allah ya. Kana ta magana kamar wanda ka manta lokacin da na ma maganar Sky ID.
Sky ID. Haka ne ba, ka taɓa magana akan Sky ID.
To daidai mazaɓa ta ba wannan abu kawai na samu na babba su. Na sa aka kai musu da aka haɗa musu yadda ya kamata. Yanzu idan wannan complaint nan magana wayar network ne kuma dai babu.
Ai matsalar su ta sadarwa ce.
Eh mana.
Kana nufin Sky ID za ta warware wannan matsalar?
Kai da na zauna na ma bayani kusan shekara 1 baya da na ma bayani kan wani abu. Ka manta shi ne?
Haka ne honorable. Ni kai na ina buƙatar Sky ID nan. Wayoyi na Suna da yawa.
To.
Kuma ka ce mu ana iya haɗa layuka.
To.
A to, nesa ta zo kusa. Youth leader.
Allah ya taimake ka.
Woman leader. Kukanku ai ya samu sharewa tun da
Masha Allah.
An share kukanku daga nan.
Masha Allah.
Ba duk wani rabin nan ba, ni ban san mata ina zan fara ba. Saboda abu ne wanda nake tunani sai na je majalisa na ta maganganu. Dama ɗazu na gama magana da speaker. Muna tattauna kenan da honorable, sai ga kiran speaker. To amma tun da dai ka zo da wannan bayani.
Ai wannan bayani na daɗe da yi mashi.
To ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai.
To ba Amin sun ba da.
Allah ya saka.
Yawwa.
Sai dai ban san. Hello.
A'a.
Na ba koma.
Youth leader, youth leader.
Allah ya taimake ka.
Youth leader, youth leader.
Allah ya taimaka.
Manaja.
Your Excellency, sir.
Zo da Allah. Bari manaja ya dan samu hana abu sai a basu.
Ya kamata.
Yawwa, manaja.
Excellency.
To na gaishe ka. To na san kana ta aiki. A PA ne ya mun iso cewa an yi baki. To su youth leader ma a samu wani abu a tura musu.
To.
Eh.
Excellency, youth leader ne Wannan gidan namu.
Manaja, manaja.
Eh, shine ga woman leader, mutanen mu ne na kowa.
Ai na gane shi.
Yawwa.
Ba da ma, Excellency. Ku same ni a ofis.
To ba
Insha Allah. To ranka ya daɗe, muna godiya.
To shi kenan.
Allah ya saka. Insha Allah.
PA zai zo ya same ku dangane da maganar Sky ID din.
To insha Allah.
Eh, ba komai.
Gaskiya dai ya kamata da
To ba komai.
No campaign after election. Voice wisely. Eh, mana.